Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Takaddama, wallafar Amina Slimzi. Tsaye yake a ƙofar ɗakin ta yana sauraron motsinta daga ciki, da alama wanka ta shiga. Ya ɗaga kai ya duba agogo, ƙarfe 11 ne da minti 40 na dare. Ta gaji da jiransa kenan, ya tambayi kansa. Shawarar yadda zai shiga ɗakin kawai yake yi, dan gabaki ɗaya baya son abin da zai haɗa shi da ita. Tunani yake yi ya shiga ne ko kada ya shiga. Maganar Momi ita ce ta katse masa hanzari da ya tana da gargaɗin da ta yi masa. Kada ka kuskura ka ce zaka tauye haƙƙin yarinyar nan, Hilal. Yin hakan saɓa wa Allah ne. Sannan ne kaina idan ka tauye mata haƙƙi ko ɓata mata rai ko ka wulaƙanta ta, ban yafe maka ba. Gabansa ne ya faɗi, bai san lokacin da ya tura ƙofar ɗakin ba, ya sa kai bakinsa ɗauke da sallama. Cikin dasasshiyar muryarsa ta sako kai daga ban ɗaki kenan tana ɗaure da towel suka yi ido huɗu a karo na farko tun bayan rasuwar Hanan. Gabanta ne ya yanke ya faɗi, amma sai ta kauda kanta ta tsuke fuskarta. Lokaci ɗaya ta taka a hankali har gaban madubinta, ta juya masa baya, gabanta na tsananta faɗuwa. Jingina yayi da ƙofar ɗakin ya rintse idanuwansa ba tare da ya ce komai ba. Shiru shiru bai yi magana ba, ya sa ta yin dogon tsaki ta ce, "Malam, ka shigo min ɗaki da tsohon dare, ka yi abin da ya kawo ka ka fice kawai. Ni duk ka takura ni, ina so in saka kayana. Ko ni ma ka zo ne ka kashe ni kamar yadda ka yi wa ‘yar uwata ka yadda gawarta?" Cikin tsananin masifa da tsiwa take maganar, wani abu ne ya jiya da ki zuciyarsa ya soka masa kamar kibiya furucin da ta jefe shi da shi. Shiru kawai yayi, zuciyarsa na ci gaba da azalzalarsa. Ta ce, "Da Allah malam, ka fita ka bar min ɗaki, don wallahi na tsane ka, ko ganin ka bana son na yi. Idan kana son kwanciyar hankali a daren nan mu kwana lafiya, to ka fita ka bar min ɗaki na, na faɗa maka." Buɗe idanuwansa yayi ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ban zo ɗakin ki dan wani abu ba, sai dan na duba lafiyar ki na kauda haƙƙin ki da ke wuyana." Yar dariya Janan ta yi ta gyara tsayuwarta. "Au, ashe ka san haƙƙin mata, yanzu da duniya take neman koya maka hankali? Ka san haƙƙin mace ka tauye na ‘yar uwata, kake cusa mata baƙin ciki da takaici wajen yaƙin karɓa wa kanta ‘yanci, kai kuma da yake azzalumi ne kai sanadiyar baƙuntar ta lahira, shine yanzu ka ce min ka san haƙƙin mace. To ni bana buƙatar haƙƙin naka, ka riƙe kayanka Hilal, dan Allah ka fita, ina son na kwanta kaji." Ƙwalla ce ta ciko idanuwansa lokaci ɗaya na zafin maganganun Janan a kansa. Ya ce, "Ki yi haƙuri, zan fita, amma dan Allah ina roƙon ki, ki kula da kanki, kin ji? Sannan ki yi addu'a kafin ki kwanta." Yana gama faɗin haka ya buɗe ƙofar ya fice ya rufo mata. Wani mugun tsaki ta ja tare da faɗin, "Useless." Ta juya abinta ta janyo kujerar madubi ta zauna ta soma shafa mai tana maganganu. Kwance ki a doguwar kujera ya yi ringingine, ko shaddar jikinsa bai cire ba, ya ɗora farar takarda akan ƙirjinsa, idanuwansa na kallon fankar da ke juyawa a falo a hankali. Hawaye ne masu zafi suke bin gefen fuskarsa cike da damuwa. Yau da ransa na farko da amaryarsa tun kafin a kai ko ina, ko awa 6 bata yi cikakke ba a gidansa ta fara karta masa rashin kunya da rashin mutunci. Duk da dama bai cire rai da hakan ba, tunda ya san za a rina wai an arzanin mahaukaciya. Amma shi gaskiya ba zai yi mata komi dangane da bacin rai ba. Hasali ma yana jin ta a wani ɓangare na zuciyarsa, tunda ko babu komai kanwarsa ce. Yanzu ba ta ita yake yi ba, ta kansa yake yi, ta masifar da ta kunno masa kai ne. Yanzu wani statement zai ba da a kotu, wace shaida zai ba da ta cewar mutuwa ta yi? Idan mutuwa ta yi, ina ne kabarinta? Wane ne shaidar ganin gawarta? Cikinsa ne ya shiga yi masa ƙugi da wata yunwa da ke kwakularsa. Kallon ledar kajin da ya shigo da su yayi ya ɗora a tebur, tana wajen amma babu abin da zai iya sawa a bakinsa, don ko yawun da zai haɗiye ya ji daɗi babu. "Hanan, idan kina raye ki fito ki shaida cewar ban kashe ki ba Hanan, idan kuma kin mutu shikenan, na san nema kashe ni za a yi, in bi ki kawai, dan dama ba ni da wani sauran amfani a duniya." Sambatu ya shiga yi shi shi kaɗai a falon, sai ƙarar fanka kawai, har ƙarfe 3 na dare bacci bai ɗauke shi ba. Idanuwansa sun soye, babu bacci a idansa. Miƙewa yayi kawai ya nufi ɗakinsa ya faɗa ban ɗaki, ya cire rigar jikinsa ya ɗauro alwala, yana fitowa ya ciro jallabiya ya zira ya shimfiɗa dadduma ya tada sallah. Yana kan dadduma bayan ya dawo daga sallar asubahi yana tasbihi har gari ya waye yayi haske, ya miƙe. Duk gaɓoɓin jikinsa tamkar an yi masa duka. Ya zare rigar jikinsa ya faɗa ban ɗaki, ya kunna ruwa mai zafi ya shiga gargasa jikinsa. Ya rade a ciki sannan ya fito ya shafa mai sama-sama, ya nemi sabuwar shadda cikin wanda Abba ya ɗinka masa. Ya kwaso wayoyinsa ya fito falo. Kicibis suka yi da ita, sanye take da kayan bacci, riga da wando pink color, sun yi matuƙar karɓar jikinta. Tana sanye da bakar hula a kanta, ta tura gashinta ciki, ta tsaya cak, shi ma tsayawa yayi yana binta da kallo. Ganin Haka yasa ta saki tsaki, ta ratsa ta gefensa ta wuce tana faɗin, "Na baka waje ka wuce, ka tsaya kana kallo na kamar wani maye, ko baka taɓa gani na ba ne?" Sai gaba abinta, ta nemi kujera a falo ta zauna, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ya wuce ta har ya kai ƙofa ya tsaya ba tare da ya juyo ba ya ce, "Ina fata kin tashi lafiya." Bai jira amsawarta ba dan ya san ba za ta amsa ɗin ba. Ya ci gaba da magana, "Zan je wajen su Abba, idan kina buƙatar abinci za a kawo miki yanzun nan, ba sai kin yi girki ba. Akwai inda za ni, sai na dawo." Ya sa kai ya fice, ta bi shi da wani mugun kallo mai cike da tsananin tsana. Ta yi kwafa a fili ta ce, "Wallahi sai na rama wa ‘yar uwata wulakancin da ka yi mata da duk abubuwan da ka shuka mata." Ta mai da kanta sama ta kalli hoton su rungume da juna ita da Hanan, idanuwanta suka kawo ruwa. Wani bakin ciki ne ya zo ya tokare mata ƙirji, ta shiga rera kuka mai ban tausayi. Kaiwa da komowa Alhaji Abba Mai Dala kawai yake yi a cikin falon, hannunsa riƙe da takardar karar da aka yi. Cikin tsananin tashin hankali ya dubi Hilal ya ce, "Ina fatan dai ba kai ne ka ce wa mutanen nan kai ne ka kashe Hanan da hannunka ba ko? Idan kai ne ka faɗa, to tabbas ka jefa ni cikin matsala, ka jefa kanka, Hilal." Ya ƙarasa maganar da zare gilas ɗin fuskarsa. Kada kai Hilal ya ce, "Wallahi Abba, ban faɗa wa kowa maganar nan ba, babu wanda ya san da ita. Hasali ma ka san imu imu aka ce a bar maganar." Hajiya Aisha, mahaifiyar Hilal, ta karɓe zancen da faɗin, "Tabbas akwai wata maƙarƙashiya a cikin maganar nan, dan idan babu maƙarƙashiya babu yadda za a yi tun rasuwar yarinyar nan ba a tada maganar ba sai yanzu. Yanzu menene abin yi? Ba na so Hilal ya amsa cewar ya kashe yarinyar nan ya yadda gawarta. Duk bala'i ko kotu aka je kuwa, dan ba shi da wata mafita wanda ya wuce a kashe shi." Alhaji Abba ya sa hannu ya goge zufar fuskarsa. "Ai idan babu option Hajiya, dole ya karɓi laifinsa, a yi masa hukunci daidai da laifinsa, amma insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Zan samu Inspector Zubair akan maganar tunda headquarter aka kai. Idan ma kotu za a mika maganar, zan ɗauki lauyoyi. Yanzu ka tashi mu je can ɗin mu jiya ake ciki. Ajiyar zuciya Hajiya Aisha ta sauke cike da tsoro, tana bin Hilal da kallo wanda ya miƙe tsaye da shirin bin mahaifinsa. Ta riƙo hannunsa ta dubi idanuwansa da suka yi jajir kamar gauta. Tausayinsa ke ratsa sassan jikinta. Bata san lokacin da hawayen da take ɓoyewa ya zubo mata ba. Ya sa hannu ya share mata hawaye ya ce, "Ki yi min addu'a Mommy, idan kika ce kuka za ki yi, kin ga za a samu matsala kenan. Sannan ke ɗin ba lafiya kika cika ba, kin ji?" Da ƙyar ta sake shi tana share hawayenta, ta yi gaba ta bar shi a nan tana kuka. Shi ma kukan yake yi, ya bi mahaifiyar tasa da kallo. Da sauri ya fice ya bi bayan mahaifinsa wanda har ya shiga mota ya zauna a mazaunin baya. Shi kaɗai yake jira direba ya ja su. Yana shiga direba ya yi wa motar ki yayi gaba, motar escort ta bi bayan tasu da jiniya. Kuka sosai Hanan take yi, tsanar Hilal na ƙara yawo a cikin jinin jikinta. Lokacin da Uncle Nasir yake sanar da su cewar ai 'yan sandan da suka kai takardar ƙara sun tabbatar musu da cewar Hilal ya yi aure, don tun da rana aka je da niyyar badawa sai aka ce suna family house ne wajen ɗaurin aurensa. Cikin kuka take faɗin, "Dama dalilin da ya sa Hilal yake min wulaƙanci kenan, yake tafiyarsa baya dawowa sai tsakiyar dare, ashe neman aure yake yi dama. Wallahi na tsane shi. Ummu, na tsani Hilal, dan Allah kada ku ce in koma zama da shi." Ta ƙara rushewa da kuka mai ban tausayi. Rungume ta sosai Ummu ta yi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Hanan, idan har nono na kika sha, wallahi summa tallahi ba za ki taɓa komawa gidan Hilal ba, kin gama zama da shi har abada. Dan koda kin amince za ki koma gidan Hilal, to wallahi sai na yi miki baki." Hajjaju ta karɓe zancen da faɗin, "Cool down Hauwa, ya za ki ce haka? Ai babu maganar baki a wannan abu. Dama ai Hanan ta yi ƙarya ta ce za ta koma gidan tsohon mijinta. Ai abin da muka yi aikin banza ne kenan. Ai shine dalilin da za mu kwatar mata da yanci, dan a shari'ance matuƙar ta yi bayanin abin da ya faru a kotu tun daga farko har ƙarshe, akwai laifuffuka da dama wanda za a kama shi da shi, ciki kuwa har da criminal offense na yayi kisan kai kuma ya ɓoye. Nan ma shari'a za ta yi masa hukunci, don idan ba a yi wasa ba sai ya je prison. Ko kin manta ni ɗin tsohuwar lauya ce, don haka ku kwantar da hankalinku." Kuka sosai Hanan take yi, ta miƙe ta dubi Uncle Nasir ta ce, "Yanzu Uncle, yau ɗin dole da ni za a je police station?" Ya ce, "Hanan, dole ki je saboda ki saka hannu akan karar ke ce kika yi ƙararsa, ba mu ba, mu goya miki baya kawai muka yi. Sannan na faɗa wa inspector ina so a miƙa wannan maganar kotu saboda ina so duniya ta san abin da Hilal ya yi miki, da ƙarshe kuma a miƙa shi Prison. Don haka ki tashi ki shirya mu ɗauki hanya, don na tabbatar yanzu tunda takardar ta isa gare shi, dole ya kai kansa ko a aika a yi masa rashin mutunci. Idan an gama shari'a a kotu, dole duk wacce ya aura iyayenta su san na yi da ita tunda babu miji. Wani bakin ciki ne ya ƙara lulluɓe Hanan, zuciyarta na yi mata matuƙar zafi. Ta ƙara tabbatarwa da kanta zarginta akan Halal, lallai namiji ba shi da tabbas. Miƙewa ta yi da nufin shiga ɗaki ta canja kaya, Ummu ta kira sunanta. Cak Hanan ta tsaya, ta juyo fuskar ta jike da hawaye, idanuwanta sun yi jajar. Ta ce, "Matuƙar ni na haife ki Hanan, ban ce ko kallon Hilal ki yi ba a wajen nan. Idan kika kalli inda yake, to ban yafe miki ba." Gyaɗawa mahaifiyarta kai ta yi ta shige ɗakinta. Ummu ta dubi Abi da ke gefe ta ce, "Idan so samu ne, ba na so yarinyar nan ta ga yaron nan sai a kotu, don Allah." "To shikenan, babu matsala. Yanzu ita muke jira mu kama hanya. Kin ga gari ba ɗaya ba. Ina ga da Sudais da Umar za mu tafi, su ma aje da su." "To shikenan, ai a shirye suke, sai ku kama hanya. Ai direban yana da gudu sosai. Nan da Kaduna ai 2 hours ne in har yayi sauri daga Abuja." Fitowar Hanan ya katse musu hirar, dukkaninsu suka miƙe. Abi ya ce, "To sai mun dawo, a yi mana addu'a." "Allah ya tsare," suka faɗa suka sa kai. Hanan na biye da su rataye da 'yar jakarta, hannunta riƙe da wayoyinta. Gaban na tsananta faɗuwa, ya nemi kujera ya zauna a gaban tebul ɗin DPO, ya sanar da kansa ƙasa yana hailala a cikin zuciyarsa. Gabaki ɗaya a firgice yake, tunda yake bai taɓa tsintar kansa cikin tsananin tashin hankali irin na yau ba. Na tsintar kansa da yayi a gaban hukumar 'yan sanda tana tuhumar sa akan kisan matarsa, wanda ya yi shi ne ba da gangan ba. Dukkan wata nutsuwa tasa ya neme ta ya rasa. Alhaji Abba ya dubi yanda gumi yake karyo wa Hilal ta kowane sashi. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar yana cikin tsananin tashin hankali da tsoro. Ƙuri ya yi wa jikinsa da ido yanda jikinsa yake rawa. Shi yasa Alhaji Abba ya yi gyaran murya ya kira sunan Hilal cikin wata irin siga kamar wanda aka tsikara. Hilal ya ɗago da sauri ya dubi mahaifinsa idanuwansa jajar. "Ba na son wannan rawan jikin da kake yi Hilal, ka nutsu da kyau, ka kwantar da hankalinka, ka yi abin da ya kawo mu wajen nan. Sannan ba na so a samu matsala garin tsoron nan naka Hilal. Be a man mana." Gyaɗa wa mahaifinsa kai ya yi, ya ɗan nutsu kaɗan duk da gabansa bai daina faɗuwa ba. Rubuce-rubuce inspector da DPO suka yi a takardu suna signing a jiki kafin DPO ya ɗago fuskarsa ya miƙa wa Alhaji Abba hannu ya ce, "Barka da zuwa Your Excellency, ya aiki sa?" "Aiki alhamdulillah, ya naku aikin?" "Alhamdulillah sa." Cike da ladabi suka gaisa da Alhaji Abba, sannan ya koma ga Hilal ya miƙa masa hannu suka gaisa sama-sama, sannan ya zare glass ɗin fuskarsa ya zaro takardar cikin fayil ya miƙa wa Hilal da biro. "Sign here." Ya nuna masa wani waje ya ce ya sa hannu, sannan ya miƙa masa ya ajiye gefe, ya ciro wata farar takarda da ke gefe. Babu komai a ciki, ya dubi Hilal ya ce, "Malam Hilal, ka yi signing akan takardar ƙara da iyalan Alhaji Adamu Marafa suka yi na cewar ka kashe ‘yarsu, sannan ka yasar da gawarta ba tare da hukuma ta sani ba ko an yi maka wani abu ba, sai ka yi ƙaryar cewar mutuwa ta yi har kun binne ta kamar yadda muka ji a kafafen yaɗa labarai. A bisa wannan dalilin suka yi ƙarar ka, suka kuma buƙaci a miƙa ƙarar kotu don a ƙwatarwa da ‘yarsu ‘yanci akan abin da aka yi mata." Iyakacin firgici Hilal ya firgice, har biron da yake hannunsa sai da ya faɗi ƙasa, ya durƙusa jiki na rawa ya ɗauka. Kasa magana ya yi, sai kallon DPO kawai yake yi kamar wani wawa. Shi ko DPO ya kafe shi da ido alamun yana sauraron sa. Shiru, ya kasa magana, hakan ya sa Alhaji Abba yin gyaran murya ya ce, "But sorry to interfere in your work. Shin su da suke karar Hilal akan hakan, shin suna da shaidar cewa shine ya kashe Hanan ɗin, ko wani ne ya sanar da su cewar kashe Hanan ya yasar da gawarta a titi? Idan haka ne, wane ne ya tsince ta? Ranka ya daɗe, sorry to say this is not your issue, ba abin da ya shafe ka ba ne, ɗanka ya shafa, amma dai ya shafe ka tunda shi ake tuhuma da hakan. To wannan amsar duk suna da ita idan an shiga kotu, amma na san suna da shaida ƙwaya ɗaya tak. Shaidar ita ce ‘yarsu tana raye, yanzu haka kuma tana hannunsu, sannan da hannunta aka yi ƙarar mijinta." A zaburai Hilal ya miƙe tsaye, jikinsa na tsananin kyarma, bakinsa yana rawa, ya sa hannunsa yana nuna DPO, "Kana nufin Hanan tana raye ko haɗin baki ne hakan?" Kiɗa masa kai yayi, "Ƙwarai da gaske, Hanan tana raye, bata mutu ba, shi yasa ƴan uwanta suka samu ƙwarin gwiwar yin ƙarar ka ga hukuma akan a hukunta ka na yasar da ‘yarsu da kai a titi, a tunaninka ka kashe ta. To maganar gaskiya Hanan bata mutu ba, shi yasa suke neman haƙƙinta." Kallon kallo Hilal ya shiga yi da mahaifinsa, wanda shi kansa ba ƙaramin shock jikinsa yayi ba da jin wannan maganar wadda ke barazanar tarwatsa masa zuciya. "Get a seat mana Hilal." Da ƙyar Hilal ya sassaita kansa ya zauna cikin tsananin tashin hankalinsa. "Ka rubuta abin da ka sani a cikin takardar.
Nan tun daga farko har ƙarshe, dan shi za mu miƙa wa kotu bayanan abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Don haka bismillah. Jiki babu ƙwari Hilal ya ɗauki takardar ya soma rubutu. Yana yi ne amma hankalinsa ga baki ɗaya baya wajen. Zuciyarsa ta kasa gasgata abin da DPO ya faɗa. Ta yaya za a yi Hanan ta kai wannan lokacin tana raye ba tare ta neme shi ba? Ko bata san irin wahalar da yake ciki ba ne da masifar da ya tsinci kansa a sanadiyar rashin ta? Yana rubutu hawaye yana sauka a idanuwansa. A haka ya shiga rubutu babu kai babu kafa, dan bai san takamaimai abin da yake rubutawa ba saboda yanda kuka ya ci karfinsa. Wani ɗan sanda ne ya shigo ya sara wa Alhaji Abba, sannan ya sara wa DPO da inspector da ke zaune a gefe ba tare da ya ce komai ba. Ya ce, "Ranka ya daɗe, akwai baƙi a waje suna son ganin ka. Ina tunanin iyalan gidan Marafa ne suka iso." "Ok, yanzu zan sallami Hilal sai su shigo, ka ba su haƙuri." "Ok sir." Mika wa DPO takarda yayi, ya zira glass ɗinsa ya ɗan karanta takardar, ya sauke malalacin marmashi, sannan ya dube shi ya ce, "Ok, mun gama da kai, sai ka ji kira daga kotu nan da jibi insha Allahu, sai ku tanadi lawyer wanda zai tsaya muku, za ku iya tafiya." Miƙewa Hilal yayi ya tsaya, DPO ya miƙa wa Alhaji Abba hannu suka yi musabaha. "Mun gama da ko, ranka ya daɗe." Kada kai Alhaji Abba yayi ya ce, "Ina da buƙatar ganawa da kai a gidana bayan sallar magariba, idan ka samu lokaci ka zo." Risinawa ya ce, "Na gode ranka ya daɗe, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma." Kaɗa masa kai Alhaji Abba yayi ba tare da ya ce komai ba. Ya dubi Hilal da ke tsaye kamar an dasa shi ya ce, "Let's go." Ya yi gaba, Hilal ya biyo shi a baya, jiki babu ƙwari, hankalinsa a tashe yake maganar. Maganar DPO ce kawai ke masa yawo a tsakiyar ka, har suka fito harabar station ɗin. Ɗago kan Hilal ya yi suka yi ido huɗu da Sudais wanda ya yi kicin kicin da fuska kamar an aiko masa da mutuwa. Wani mugun kallo Sudais ya watsa wa Hilal, haɗi da yin ƙwafa, da ƙyar Hilal ya haɗiye yawu lokacin da ya juya sashen dama. Nan Uncle Nasir ke zaune yana daddanna waya, hankalinsa baya kansa, sai Abi da ke gefe yana magana da wani ɗan sanda shi da Umar. Da ƙyar yake ɗaga ƙafafuwansa har daidai saitin motar da Hanan ke zaune. Ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta jikin glass ɗin kana iya hango kanta. Ƙuri yayi da ido yana hangen kanta, zuciyarsa na wani irin harbawa da sauri da sauri. Da ƙyar yake ambatar kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a bakinsa. Har ya shiga mota, driver ya ja su, escort suka take musu baya, haɗi da 'yan sanda wanda suke jiniya. Suka fice a station ɗin, kallo ta bi motar da shi ta cije leɓanta cike da takaici, wasu hawaye masu ɗumi ke bin fuskarta. Hilal ya cuce ta, ya cuci rayuwarta, ya ci amanarta. Allah ya isa tsakaninta da shi, ba za ta taɓa yafe masa wannan cin amanar da cutarwar da ya yi mata ba. Ya buge ta, ya tauye mata haƙƙinta, sannan daga ƙarshe ya yi tunanin ya kashe ta, ya yasar da gawarta a titi kamar wata mara galihu. Kuka take yi har da shishsheka lokacin da aka kwankwasa glass ɗin motar. Da sauri ta buɗe motar, jikinta na rawa. Wani iri ta ja jikinta da suka yi ido huɗu da Sudais wanda yake jifanta da wani irin kallo mai kashe jiki. Ya ce, "Share hawayenki ki fito." Ya juya mata baya, babu musu ta zuge jakarta ta ciro tissue paper ta share hawayenta, duk da idanuwanta sun canja kala. Ta zuro kafafuwanta ƙasa ta rufe motar, ta tsaya a bayansa. Ta ce, "Mu je ya Sudais." Takaici ne ya hana shi ko kallon inda take, yayi gaba tana biye da shi a baya. Ko kukan uban me take yi oho, wato dukkan abin da yayi mata sansa take yi kenan. Tsaki ya ja, daidai nan suka tura ƙofar ofis ɗin suka shiga a tare. Anya Hanan tana da rai kuwa? To idan tana da rai sai ta kasa neman mu iyayenta? Idan bata nemi kowa ba, ai na tabbatar za ta nemi ubanta Alhaji. Ummi, ni kam gani nake yarinyar nan ta riga da ta rasu. Wasa da hankali kawai ake so a yi mana a tada hankalin yaron nan Hilal. Jin labarin yayi aure shine kawai. Sannan ita kanta Janan din da muka samu kanta da kyar aka yi auren nan, idan ta ji labarin nan ba ƙaramin tashin hankali za ta shiga ba. Ƙarshe ma yarinyar ta ce ya sake ta, tunda dama ba son auren take yi ba. Abba ya zaro wayarsa a aljihunsa bayan ya karasa maganarsa ya yi dialing wayar Hilal. Ya yi ta kira bai ɗaga ba har six miss call, sannan ya dubi Ummi ya ce, "Hilal ɗin nake ta kira bai ɗauki wayar ba. Wallahi ina ga gaskiya ne. Bari in je gidan Alhaji Abba mu yi maganar nan, musamman inda za mu bullo wa al'amarin." Sosai Ummi ta shiga cikin tsananin tashin hankali da damuwa, zuciyarta babu nutsuwa ko kaɗan, duk ta firgice tun da labarin nan ya iso musu. Shiru Muhammad yayi yana sauraron Hilal har ya dasa aya a zancensa. Labarin abin da ke faruwa ya bashi da abin da ke shirin faruwa. Ya ce, "Muhammad, na daɗe da sanin cewar Hanan bata mutu ba. Tun zuwa da muka yi neman gawarta muka rasa, nake ji a jikina Hanan ta tafi can wata duniyar ne ta bar ni da raɗin soyayyarta da ke ɗawainiya da ni a sassan jikina. Sannan ga babban abin da ke damuna yanzu, yanda su Abba suka aura min ƙanwarta ta jini ba tare da binciken Hanan ta mutu ko bata mutu ba. Shin yanzu ya ake so a yi da ni? Yaya zan yi da auren Yaya da ƙanwa a tare? Goron numfashi Muhammad ya sauke yana jinjina kai, wanda shi kansa ba Hilal ɗin ba, abin ya ɗaure masa kai ga wannan mummunan al'amari da ya faru da kuma wanda yake shirin faruwa. Kai Hilal da kake wannan zancen, kana da tabbacin Hanan tana da rai? Ko kana da tabbacin idan tana da rai za ta ci gaba da zama da kai, kotu ba za ta raba auren ku ba sakamakon wannan mummunan laifin da ka tafka? Sannan matuƙar Hanan tana da rai, ka san babu yadda za a yi zama ya yiwu tsakaninka da ya da kuma kanwa, dole ne ka sauwaƙe wa ɗaya daga cikin su. Girgiza kan Hilal yake yi tamkar mahaukaci. Wallahi Muhammad, ba zai taɓa yiwa in rabu da Hanan ba. Muhammad, Hanan ba za ta taɓa guduna ba. Hanan tana so na, ba za ta tsane ni ba. Kai ko da Hanan ta tsane ni ba ta so na, ni ina son ta, ina ƙaunarta. Soyayyarta ita ce jinin da ke yawo a cikin jijiyoyin jikina Muhammad. Ba zan taɓa sakin Hanan ba ko me kotu za ta yi min kuwa. Tunda igiyar a hannuna take, babu wanda ya isa ya sa ni in rabu da matata domin ina son ta wallahi. Amma ka san duk maganganun da kake faɗa, ka manta akwai wata matar a cikin gidanka? Ko butulci za ka yi mata ita? Ko ita kana nufin baka son ta, Hanan kake so? Adalci ne kenan? Hilal, ka sa wa zuciyarka dole ɗaya ta haƙura da zaman gidanka tunda ba zai yiwu ba a musulunci. Sannan yadda kake faɗa min iyalan Marafa sun ɗauki zafi a kanka, ka san ba za su taɓa bari Hanan ta zauna da kai ba. Gara ka nutsu ka sassaita zuciyarka, ka san abin yi da madafa. Zuwa yanzu Hilal ya kasa sassaita yadda zuciyarsa ke harbawa, yanda yake jin wani abu na yi masa yawo daga makoshinsa zuwa saman ƙirjinsa, numfashinsa kawai ke kai komo. Hannu ya sa ya dafe gefen ƙirjinsa, ya shiga yin wani irin tari babu ƙaƙƙautawa. Riko shi Muhammad yayi ya ce, Hilal, calm down, me kake shirin yi ne? Me hakan ke nufi? So kake yi ka kashe kanka? Kafin ya rufe bakinsa, Hilal ya yi ƙasa babu numfashi. Da sauri ya riko shi ya faɗa jikinsa, babu alamar numfashi a tare da shi. Waige-waige ya shiga yi a harabar unguwarsu, babu kowa a wajen sai kukan kare. Kowane gida a rufe yake, babu wanda zai taimaka masa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.